Ana awwalul muslimin, cewa ya gaya wa al'umma da sallah da manzo Allah alaihi salatu wassalam yake, wa nusuki, da yanka da yake yi, da rayuwarsa da mutuwarsa gaba ɗaya yana yin ta ne gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Karantarwar shari'ar musulunci yake bi, gane? Shi yasa malamai suke cewa a matsayinmu na musulmai ya kamata mu yaƙi wani tunani ko wata fikira da take ƙoƙarin shigowa musulmai. Gaskiya Larabawa sun tasirantu da ita, musamman 'yan duniya daga cikinsu. Ana cewa abin ilmaniya ko alliberaliya, da Turanci ana cewa abin secularism, ko mutum ya zama yana da istiklaliyatar ra'ayi, shine yana kamar addini a ajiye shi a masallaci. Tsohuwar karin magana ce ta Larabawa, suna cewa malillahi lillahi wa mali qaisarin li qaisar, ko utruk malillahi lillah wa mali qaisarin li qaisar. Kayan Allah a ƙyale wa Allah kayansa, kayan kuma Kaisar, abin nan da shugaban Farisa, shi ma a ƙyale mai kayansa. Kamar dai kowa yana da nasa hududin da iyakokin. So amma mu a matsayinmu na musulmai mun san musulunci huwa fil baiti wal masjid. A cikin gidajenmu akwai musulunci, sannan a masallaci akwai musulunci. Akwai fi suqi wal ma'araka, a kasuwar mu akwai musulunci, sannan a filin daga akwai musulunci. Kamar dai abin da ake so mu ɗauka shine rayuwar mu gaba ɗaya musulunci ke kewaye da ita. Kar mu ji cewa musulunci yana wani ɓangare na rayuwa. In mun yi addini a nan, da zarar mun fita to ya zama wasu abubuwa za mu dinga yi da muna gaba ruwan musulunci da motsin da muke yi. Mun gane? Shi yasa dai shari'ar musulunci babu babin da ba ta taɓawa na rayuwar ɗan adam a matsayin shi na musulmi.